Wato ka dubi harkan technology da yadda kake ganin faɗaɗarsa a yanzu, ba za a rasa ƙauye da suke rayuwa a ƙauye, duk abin da technology ta zo da shi duniya, su yanzu ba su amfanin komai. Idan mace za a fita da ita zuwa asibiti ko wani abu, a jaki za a ɗauke ta a fita da ita. Babu wani abu. Akwai wani ƙauye ko wani lungu da za a ce suna rayuwa ba wani abu da suke amfana daga waɗannan ayoyi na Allah? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu su rayu babu ruwa ba. Ko ka ɗauka duk inda ka ga ana shan ruwa ko ana amfani da ruwa, gwamnati ne ta samar da ruwan? Ba haka ba ne. Suna amfani da rana, suna amfani da wata, suna amfani da shuke-shuke, suna amfani da duk abin da suke amfana. Idan za a janye na Allah, rayuwar ba za ta yiwu ba, amma duk abin da aka janye maka na technology za ka iya rayuwa ko ba shi. Jama'a mun fahimta? Tun kan lissafi ya zo, za a fara mota a hau mota, za a yi jirgi a hau jirgi, aikin hajjin nan akan je a yi a gama kuma a dawo. Jama'a mun fahimta? Duka Allah ya samar da waɗannan ayoyi, ya samar da waɗannan halittu, kuma ya ja hankalin bayi zuwa ga waɗannan halittu domin su yi nazari a kansu. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawna. A wani gu ya ce Allah shi ya halicci sammai ba tare da wani ginshiki ya riƙe su. Ka duba tsayuwar sama, duk da sama ba ta da ginshiki, amma kafi aminci da saman karta rikito akan saman ɗakinka da yake da ginshiki. Almuhaiminu kenan. Ka natsu, ka yadda, ka sallama saman duk da ba ta da ginshiki, ba ka fargaba, ba ka tsorata kamar yadda kake tsoron ɗakin da kai a cikin gidanka. Akwai aya ko ba aya? A yadda take sama sama kuma ba a taɓa samun wata matsala ta same ta ba. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut min tafawut.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah ya ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taɓa ganin wata matsala a halittar Allah mai rahama ba. A ajiye maka mutum a ce ka faɗi ta ina ya kamata a yi gyara. Yanzu wayoyi ba ana updating ɗinsu ba? Idan da waɗansu kamfanoni ne suke yin mutane, to da ka samu 'yan 2020 yanzu 'yan 2024 sun fi su kyau, saboda an yi update ɗin abubuwan. Idan aka ajiye ma mutum aka ce ka faɗi gyara a halittarsa, me za ka nuna? Kunnuwansa a cire a nan, a ce ka faɗi inda za a sa su su yi kyau, ina za ka nuna? Hancinsa a ce idan an cire hancin a inda yake, kai ka faɗi ina za a sa hancin ɗan adam ya fi kyau, baka isa ka nuna ba. Walaƙad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce hakika mun halicci ɗan adam a diri mafi kyau. Diri mafi kyau. Saboda haka duk yadda ka ga ɗan adam a hakansa yake, baka isa ka ga gyara a cikin halittarsa ba. Kuma ka duba sassan jikin ɗan adam da yadda Allah ya tanade su. Fatar ƙafarka da kake takawa tun na yaranta ne har yau baka kashe ba. Saboda haka mota sai ta ci tayoyi da yawa, kai kana taka shi. Don Allah, wadda ya yi wannan halittan ya kai ya kawo ko bai kai ba? Ya kai ya kawo.
Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur. Allah ce ka tsaya ka kalli sama da kyau, akwai inda kaga wani gu ya tsage? Idan da bene ne aka yi, akwai shekarun da za a ce to mutane su daina tsayuwa a kusa da shi. Allah ce sun marji albasara karrataini. Allah ce ka fita ka sake ɗan lallekawa. Yankalibi ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce idon ka zai yi tsami ya gaji. Allah ce baka ga matsala a halittar sama ba, haka kuma ba za ka gani a halittar Allah ba. Sama tana ɗauke da ayoyi, manya-manyan ayoyi, wadda bayi idan za su yi tadabburi game da halittar sama. Shi yasa wani guse ka jera cewa inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Allah ya ce inna fi samawati wal ardi, lalle cikin halittar sammai da ƙasai, la ayatin lil mu'minin, akwai ayoyi ga mu'minai, ma'ana akwai ababen ɗaukan izna da wa'azi da lura. Allah ya ce ga dukkan mu'mini. Allah ya ce to ya rantse da sama, ya rantse da tauraro ko taurari da suke haska sama. Allah sai ya ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Allah ya ce kowace rai, wannan shine jawabul qasmi, ba yayi rantsuwa ba, to akan me ya rantse? Allah ya ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, ba wata rai, Allah ya ce face akwai mala'iku da aka sa su kula da wannan ran. Tirkashi. Ba wata rai, idan yau an haifa maka jariri, shi jaririn akwai mala'ikun da suke canjin aiki wajen kulawa da jaririn. Kuma turran da aka busa mishi rai a mahaifa, akwai mala'ikun da suke kula da shi a mahaifa. Shi yasa idan mutum ya ce ma ba zai bi Allah ba, wallahi shi ya ji kunya. Shi ya ji kunya. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz, ba wace rai, ba wata rai face ran akwai wadda yake kula da ita wajen ba ta tsaro da kariya. Akwai mai kula da ita wajen me take gudanarwa. Kowace rai Allah ya ajiye mata masu kula da wannan ɓangare. Allah ya ajiye masu kula da wannan ɓangare. Shine wa yursilu alaikum hafaza. Akwai masu kiyaye duk abin da ɗan adam yake gudanarwa. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allahu akbar.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Akwai waɗansu mala'iku da suke karɓe-karɓe wajen kula da ɗan adam gaba gare shi da baya gare shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce suna canjin duty lokacin sallan asuba da sallan la'asar. Waɗanda za su karɓi aiki.